Majalisar Wakilai ta ja hankalin shugaban Najeriya Bola Ahmed Tinubu kan yiwuwar karya tanadin dokar kashe kuɗi na ƙasa idan har ya yi jinkirin gabatar da kasafin kuɗi na shekara ta 2025 ga majalisa. Wannan na zuwa ne yayin da ya rage watanni 2 wa'adin kasafin na shekara ta 2024 ya ƙare. Ɗan majalisar da ya gabatar da ƙudirin, Clement Jimbo, ya ja hankali cewa kamata a ce kawo yanzu an gabatar da kasafin kuɗin shekara ta 2025, kasancewa watanni 2 kacal suka rage kafin wa'adin kasafin kuɗi na bana ya ƙare. Majalisar wakilan ta bayyana damuwarta akan kurewar lokacin da ya kamata a samu domin nazari kan kasafin na baɗi kafin amincewa da shi a majalisar dokokin tarayya. Majalisar ta yi nuni da cewa doka ta buƙaci a gabatarwa da majalisa kiyasin kasafin kuɗin akalla watanni 4 kafin shiga sabuwar shekara domin samun damar tantance shi da kuma amincewa. A yanzu dai majalisar ta miƙa wannan batu ga kwamitin da ke tsare-tsaren ƙasa. Tun a ranar 2 ga watan Oktoba shugaba Bola Ahmed Tinubu ya bar Najeriya zuwa Birtaniya domin yin hutun makonni 2. Idan muka tsallaka ƙetare kuwa, za ku cewa sojojin Nijar sun buɗe ƙofar cin hanci da rashawa. Ƙungiyar Transparency International mai yaƙi da cin hanci da rashawa ce ta ce matakan da shugabannin mulkin sojin Nijar suke ɗauka sun buɗe ƙofar cin hanci da rashawa, saboda cire kwangilar ayyukan ma'aikatar tsaro da ayyukan gidajen zaman manyan jami'ai daga bin ƙa'idoji da doka ta yi wa tanadi. Wata takarda da Janar Abdulrahman Tiyani ya sanya wa hannu ta ce ba za a bi ka'idar bayar da kwangila ba a duk wani aiki da za a gudanar a cikin fadar shugaban ƙasa. Ƙungiyar mai yaƙi da cin hanci da rashawa ta ce hakan wata hanya ce da jami'ai za su yi amfani da ita wajen tafka rashawa a ƙasar. Transparency International ta kuma zargi sojojin da suka ƙwace mulki a ƙasar da tafiya da harkokin mulki ba bisa tanadin doka ba. A watan Yuni, ƙungiyoyin kare haƙƙin ɗan adam da dama sun yi gargaɗi kan ƙaruwar cin hanci da zarafin mutane a ƙasar ta Nijar. A wani labarin kuwa, Amurka ta ce ta kai hari wuraren ajiyar makaman 'yan tawayen Houthi a Yemen. Ma'aikatar tsaron Amurka ta Pentagon ta ce ta kai wasu jerin hare-hare kan wuraren ajiyar makamai guda biyar a sassan ƙasar Yemen da ke ƙarƙashin ikon 'yan tawayen Houthi. Sakataren tsaron Amurka Lloyd Austin ya ce sojojin Amurka sun kai hari a wurare na ƙarƙashin ƙasa da ke ɗauke da makaman da ake amfani da su wajen kai hari kan jiragen ruwa na fararen hula har ma da na sojoji a yankin. Ya ce hare-haren wata 'yar manuniya ce da ke nuna ko ba daɗe ko ba jima Amurka za ta samu bankaɗo wuraren da Huthawan ke amfani da su wajen hana zirga-zirgar jiragen ruwa a yankin. 'Yar takarar shugaban Amurka a jam'iyyar Democrat Kamala Harris ta yi alkawarin sauya salo daga irin kamun ludayin shugaba Joe Biden idan har ta samu nasara a zaɓen da za a yi a wata mai zuwa. A cikin hirarta ta farko da tashar Fox News mai ra'ayin mazan jiya wacce aka tsara don tattaunawa da 'yan jam'iyyar Republican da ke da tantama kan abokin hamayyarta Donald Trump, Madam Harris ta ce tana wakiltar rukunin matasa shugabannin gobe ne, ta kuma ce kamar kowane sabon shugaban ƙasa, ita ma za ta shigo da tata ƙwarewar da ta samu a tsawon rayuwarta. Ta yi zazzafan muhawara da jagoran tattaunawar Bret Baier na tashar Fox a lokuta da dama, musamman kan batun shiga da fice. Jakadiyar Amurka a Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce Washington na sa ido don ganin Isra'ila ba ta aiwatar da abin da take kira manufar hukunta mutane da yunwa a arewacin Gaza ba. Linda Thomas Greenfield ta shaidawa kwamitin sulhu na Majalisar Ɗinkin Duniya cewa aiwatar da wannan manufa na iya haifar da mummunan sakamako bisa dokokin ƙasa da ƙasa. An yi ta yaɗa rahotannin cewa da gangan sojojin Isra'ila ke hana kai kayan agajin abinci zuwa zirin Gaza a wani mataki na tilastawa Falastinawa barin arewacin yankin. Kimanin motoci 50 ne suka shiga zirin Gaza a ranar Laraba bayan wata wasiƙar barazana da Amurka ta aika wa Isra'ila game da abin da take yi na hana shigar da kayan agaji. Sai dai Isra'ila ta musanta hana shigar da kayan jin kai, tana cewa Hamas ce ke handame su. An binne akalla mutane 125 sakamakon fashewar tankar da ke ɗauke da man fetur a garin Majiya da ke ƙaramar hukumar Taura ta jihar Jigawa. Wani magidanci ya rasa 'ya'yansa kimanin su huɗu a gobarar tankar man da ta kashe mutane sama da 120 a faɗin jihar. Almajirai biyar, 'yan makaranta guda da wani ɗan sanda mai mukamin speta suna cikin waɗanda kamarin ya yi ajalinsu. Gobarar da ta tashi bayan faɗuwa da fashewar tankan mai a kuma ta yi kuma sanadiyar jikkata akalla mutane 75 da a halin yanzu wasu ke asibiti domin karɓar magani. Ƙungiyar likitocin Najeriya NMA ta umarci mambobinta su bayar da gudunmawa wajen ceto rayuka da kuma jinyar mutane da abin ya ritsa da su. Wani mazaunin garin Habu Majiya ya shaida wakilinmu cewa an bin.
Ya shaida cewa an binne mutane 115 a kabari guda bayan an sallame su tare da gwamna Umar Namadi a kusa da wurin da abin ya faru. Wasu mutane 10 kuma an binne su a wani kabarin daban. Shaidu sun bayyana cewa daga cikin mamatan akwai yara almajirai biyar da 'ya'ya huɗu na mutum ɗaya da wani ɗan sanda mai mukamin speta. A yayin da jami'an lafiya da ma'aikatar ceto ke ci gaba da aiki, ana fargaba cewa adadin mamatan yana iya kaiwa 150 lura da tsananin kuna da raunin da waɗanda suke kwance a asibiti suka samu. Al'ummar yankin sun bayyana cewa kusan babu gidan da zaka samu wanda babu ibtila'in wanda ya shafa. Tun a ranar Talata ce wata tanka da ke ɗauke da mai daga Kano za ta kai Guru da ke jihar Yobe ta yi wannan hatsari a yankin. Motar ta yi hatsarin ne bayan ta ƙwace da kan titi a lokacin da direban ta ke ƙoƙarin kaucewa wata mota da ta nufo shi. Bayan faɗuwar tankan man ne man da ke ciki ya tsiyayi, inda mutane suka riƙa tururuwar kwalfar mai a cikin mazubai. Hakan kuma ya faru ne a daidai lokacin da farashin litan man fetur yake kaiwa 1,400. Mutanen suna cikin ɗibar man da ke yatsine wuta ta tashi, inda ta babbake akalla mutane 170, wasu kimanin 70 kuma suka tsira da munanan ƙuna. Kakakin 'yan sanda a jihar Jigawa Lawan Shisu Adam ya bayar da ya yi bayanin tashin wutar. Nan take mutane 94 suka mutu, wasu 50 suka ƙone, inda aka kai su asibitoci daban-daban domin kula da lafiyarsu. Wani magidanci mai suna Hamza Ibrahim ya shaida wa manema labarai cewa 'ya'yansa huɗu sun rasa rayukansa a ibtila'in. Ya ce 'ya'yan nasa sun haɗa da Yusuf da Sa'idu da Mustapha, wanda ya fara aiki bayan ya samu shaidar diploma a fannin haɗa magunguna. Malam Hamza ya ce Hassan, wanda mutumin kirki ne, ya gamu da ajalinsa ne a lokacin da yake ƙoƙarin koro ƙannansa daga wurin da ake kwasar man da ke tsiyaya. Kanin Hamza mai suna Ilyasu ma ya rasa ɗansa mai suna Yahaya a gobarar, ɗayan kuma mai suna Abbas yana samun kulawa bayan ƙunar da ya samu. Alaramma Ibrahim Lawal Majiya, malamin wata makarantar tsangaya ne, ya bayyana cewa almajiransa biyu ne su gobarar tankar ta ajalinsu. Zalika wani ɗan sanda mai mukamin Speto Hamisu Habu na daga cikin mamatan.